Kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Bari mu je ga muhimman kanin labarai da kuma kasuwanci a yau daga bakin Firdausi. To Firdausi, me kike tafi mana da shi?
Ina tare da abubuwa da yawa.
To bismillah.
Masu kallon mu, ga labaranmu na muhimman kannin labarai kaman haka. Najeriya ta ce ta bullo da matakai don shirin ko ta kwana kan cutar Ebola wadda ke ƙara bazuwa tun bayan barkewarta a Demokradiyyar Congo da kuma Angola a baya-bayan nan. Sai kuma gwamnatin Najeriya ta ce tana maraba da rahoton da Tarayyar Turai ta fitar kan zaɓen shekara 2019 da aka yi a ƙasar. Sai kuma batun naɗin sabon ministoci a Najeriya na ci gaba da janyo cece-kuce bayan rantsar da sabuwar gwamnati. Shahararren malamin addinin Musulunci a Najeriya, Sheikh Dahiru Bauchi, ya yi wa BBC ƙarin bayani dangane da ra'ayinsa kan rarraba masarautar Kano. Najeriya ta ce ta bullo da matakai don shirin ko ta kwana kan cutar Ebola wadda ke ƙara bazuwa tun bayan ɓarkewarta a Demokradiyyar Congo da kuma Angola a baya-bayan nan. Cibiyar takaita yaduwar cuta ta ce kwamitin shirin tunkarar cutar Ebola a Najeriya ya ɗauki matakai da dama, ciki har da tabbatar da ganin cibiyar kai ɗaukin gaggawa ta ƙasa na aiki, kuma a yanzu haka tana cikin shirin ta kwana. Haka zalika, ayarin jami'an kai ɗaukin farko na ƙasa suna nan a cikin shirin kai agaji cikin sa'a 24 idan buƙatar haka ta taso. Cibiyar takaita yaduwar cuta ta ce matakan sun zo ne sakamakon aikin tantance hatsarin bazuwar cutar Ebola daga ƙasashen Demokradiyyar Congo da kuma Uganda zuwa Najeriya, wadda aka tabbatar kasadar 'yar kaɗan ce. Cibiyar takaita yaduwar cutar ta ce tana bibiyar bullar ƙwayar cutar Ebola a ƙasashen biyu. A ranar 11 ga wannan watan ne ma'aikatar lafiyar Uganda ta tabbatar da ɓullar cutar Ebola a lardin Kasese, kusa da kan iyakar Demokradiyyar Congo. An gano cutar ce a jikin wani yaro ɗan shekara 5 bayan wata ziyara da ya kai yankin Mabalako a Demokradiyyar Congo, inda ya halarci jana'izar kakarsa, wanda cutar ta yi ajalinsa a ranar 1 ga watan Yuni. Hukumomi sun gano tare da tantance mutum takwas da yaron ya yi hulɗa da su, kuma tuni aka fara bibiyar su kud da kud. Cibiyar takaita yaduwar cuta a Najeriya ta ce jami'an lafiya a jihohin da ke manyan hanyar shigowa irin su Lagos, Kano da Abuja da Fatakwal suna cikin shirin ta kwana. Gwamnatin Najeriya ta ce tana maraba da rahoton da Tarayyar Turai ta fitar kan zaɓen shekara 2019 da aka yi a ƙasar. Mai magana da yawun shugaban ƙasa, Malam Garba Shehu, ya bayyana haka a wasu jerin saƙonni da ya wallafa a shafinsa na Twitter. Ya ce gwamnati ta yi alkawarin duba rahoton dalla-dalla, sannan za ta yi aiki da shawarwarin da rahoton ya kunsa. Malam Garba Shehu ya ce gwamnatin Shugaban Muhammadu Buhari ta jajirce wajen tabbatar da tsarin dimokuraɗiyya mai tsafta, shi ya sa ta goyi bayan gayyatar da hukumar INEC ta yi wa masu sa ido na Tarayyar Turai. Ya ce gwamnatin za ta tabbatar da cewa an gyara duk wasu kurakurai a zaɓen na gaba ta hanyar haɗa kai da duk 'yan ƙasar da hukumomi da jam'iyyu da ƙungiyoyin farar hula da kafofin yaɗa labarai da sauran masana wajen ganin an gyara nakasun da ke tattare da tsarin zaɓen Najeriya, kamar yadda UE ɗin ta bayyana. Ya ce gwamnatin ta yi amanna cewa hukumar INEC ta gudanar da sahihin zaɓe kuma za ta ci gaba da gyara kurakuranta na baya.
Mai magana da yawun shugaba ya ce gwamnati ta yi takaicin tashe-tashen hankali da aka yi a wasu ɓangarorin ƙasar, kamar yadda rahoton EU ɗin ya nuna, sai dai gwamnatin ba ta ganin rikice-rikicen sun yi tasiri a sakamakon zaɓen. Ya kuma ce wannan wata shaida ce da ta nuna cewa zaɓen ya bayyana buƙatar 'yan Najeriya da kuma sauran ƙasashen duniya 100% a zaɓensa da aka yi a karo na biyu. Tawagar Tarayyar Turai da ta sa ido a zaɓen Najeriya ta ce akwai buƙatar a sauya tsarin zaɓen ƙasar bayan gano wasu matsaloli a zaɓukan shekara 2019 da aka gudanar. Tawagar Tarayyar Turai ta faɗi haka ne lokacin da take gabatar da rahoton na ƙarshe kan zaɓukan shugaban ƙasa da na 'yan majalisu da na gwamnoni da aka gudanar a shekarar 2019. Maria Arena ta ce an lalata gaskiyar tsarin zaɓen Najeriya na shekara 2019 saboda rikici da tsoratarwa. Ta ce an samu matsaloli da suka shafi tsaro da matsalar kai kayan zaɓe da kuma rashin fitowar jama'a. Daga cikin shawarwarin da rahoton ya bayyana sun haɗa da inganta tsarin tattara sakamakon zaɓe, musamman tsarin da zai bayyana wa jama'a sakamakon kafin sanar da shi. Batun naɗin sababbin ministoci a Najeriya na ci gaba da janyo cece-kuce bayan rantsar da sabuwar gwamnati. A ranar 29 ga Mayu aka sake rantsar da Shugaba Muhammadu Buhari a wa'adin shugabanci na biyu. Kuma sama da mako 3 kenan aka shafe ba tare da shugaban ya sanar da sababbin ministocin da za su ja ragamar gwamnatinsa. Fadar shugaban ƙasa ta fito da ƙaryata wasu jerin sunayen da aka dinga yaɗawa a kafafen sadarwa na intanet cewa su ne sababbin ministocin Buhari. A wa'adin mulkinsa na farko, shugaba bai naɗa ministoci ba sai bayan kusan watanni 6 da karɓar ragamar mulkin ƙasar. Yadda 'yan ƙasar suka kwashe tsawon lokaci suna jira, Shugaba Muhammadu Buhari ya bayyana ministocinsa a farkon mulkinsa, suna fatan a wannan karon ba zai yi jinkiri ba domin ci gaba da gudanar da ayyukan gwamnati yadda ya kamata. Bayan zaɓen shugabannin sabuwar majalisa, ana tunanin shugaba ya tura sunayen ministoci domin fara tantance su. Sai dai ba a san lokacin da zai ɗauka ba. Wasu na ganin akwai yiwuwar Shugaba Buhari zai tafi da wasu daga cikin ministocinsa da ya fara aiki da su a wa'adinsa na farko, musamman yadda ya dinga yabawa ayyukansu. A taron majalisar ministoci na ƙarshe kafin ƙarewar wa'adin farko, Shugaba Buhari ya ce irin rawar da ministoci suka taka ne dalilin da ya sa ya ci gaba da tafiya da su har tsawon shekara 3 da rabi, wato zuwa ƙarshen wa'adinsa ba tare da ya sauya su ba. Sai dai kuma wasu na ganin kalaman shugaban sun nuna alamun zai iya ci gaba da aiki yawancin ministocin da suke ganin ba rawar da suka taka, kuma babu tabbas ko zai yi sabon zubi. Wasu 'yan Najeriya dai na ganin ya kamata shugaban ya zubar da ministocin ya ɗauko sababbi, yayin da kuma wasu ke ganin akwai daga cikin ministoci da ya kamata a ci gaba da aiki tare da su. Shahararren malamin addinin Musulunci a Najeriya Sheikh Dahiru Bauchi ya yi wa BBC ƙarin bayani dangane da ra'ayinsa a kan rarraba masarautar Kano. Ya bayyana cewa ko Turawan mulkin mallaka ba su rarraba masarautar Kano ba kamar yadda gwamnatin Kano ta yi wa wannan lokacin. Ya kuma yi ƙarin bayani game da harkokin tsaro da halin da mutane suka tsinci kansu a Najeriya. To masu kallon mu, kun dai ji muhimman kanun labaranmu na yau, yanzu za mu je ga kasuwancinmu a yau. A labaran kasuwancinmu a yau, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba wa Babban Bankin Ƙasa CBN dokar dakatar da masu shigo da manja da kuma abubuwa guda 43.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba wa Babban Bankin ƙasar Najeriya, wato CBN, dokar dakatar da masu shigo da manja da kuma abubuwa guda 43. Yadda shugaban Muhammadu Buhari ya ba wa Babban Bankin ƙasar damar da su kulle wasu kamfanoni daga tsarin banki in har an kama su suna shigowa ko kuma ajiyewa da wani daga cikin abubuwa 43 nan da ya bayyana. Wannan doka ta shugaban ƙasa, gwamnan babban banki Dr. Godwin Emefiele ne ya sanar da shi ranar Juma'a a Abuja a lokacin ganarwa tare da masu yin manja. Wani manomin Najeriya ya ci garaɓasar miliyan 18. Wani manomi da ke zama a garin Abeokuta, jihar Ogun, Mr. Samuel Adebiyi ya ci garaɓasar miliyan 18 a cikin wasan garaɓasa. Mutumin ba zai iya magana da Turanci ba ko rubutu da shi. Ya ji labarin garaɓasan daga bakin wani dillalinsu a Abeokuta. Najeriya tana shigo da kashi 47 na iskar gas daga Amerika da kuma sauran ƙasashe. A farkon wata uku na shekarar nan na 2019, Najeriya tana shigowa da iskar gas wanda ake amfani da shi wajen girki daga ƙasar waje da kuma wasu ƙasashe, wanda kashi 46 daga ƙasar Amurka ne, sai kashi 1 daga sauran ƙasashe kamar India, Algeria, Argentina, Guinea da Tobago. An gano wasu kuɗaɗe na marigayi tsohon shugaban ƙasa Sani Abacha da suka kai miliyan 211 wanda ƙungiyar Turawa ta ƙwace. Kuɗin da aka gano zai kasance a ƙarƙashin kulawar ma'adana har sai ƙasar Amurka da Najeriya sun cimma yarjejeniyar yadda za a raba kuɗin. Duk kuɗin da ma'adanan ta ajiye a sashen laifuka, wannan kuɗin ana amfani da shi ne wajen aiki daban-daban.